Harkan demokuraɗiyya ka mu'amalanci ta a matsayin demokuraɗiyya ne, amma ka daina cewa gwamnatin musulunci ne. Wallahi Allah sai ya tambaye mutum. Gwamnatin musulunci ne gwamnatin da take aiki da Ƙur'ani da hadisi. Duk gwamnatin da ba wannan ba, ko duk cabinet ɗinta gaba ɗaya kan musulmai ne, ba sunanta gwamnatin musulunci ba, sunanta gwamnatin siyasa. Yanzu ka ɗauki misali Kano. Aka Kano tun daga gwamna har kansila gaba ɗaya musulmai ne, kwamishinoni gaba ɗaya musulmai ne, da directors da perm sec da kowa, babu wani wanda ba musulmi ba da ke riƙe da mukami. To in dai demokuraɗiyya ake, ba sunanta gwamnatin musulunci ba. To shi yasa a daina yaudaran ku da an haɗa musulmai suna abin musulunci, ba gaskiya ba ne ba. Tana na matsayinta na demokuraɗiyya ƙarƙashin APC ko PDP ko NNPP ko APGA ko Labour Party ko duk jam'iyyar da ke mulki a Najeriya. Wannan da shine abin da ya kamata kullum mu dinga bambantawa. Gwamnatin musulunci shine gwamnatin da ta ginu kan Qur'ani da hadisi, ba Tinubu da Kashim ne musulunci ba. Wallahi tallahi ba su ba ne musulunci. Musulunci shine Qur'ani da hadisi. Ba da an haɗa Muhammadu da Ibrahim dan takara da mataimaki sa ce annan na musulunci ne, ba haka ba ne. Yanzu a ce Gombe mun tsaye da gwamna musulmi, deputy musulmi, suka ci zaɓe, ba sunan gwamnatin gwamnatin musulunci ba, tana nan gwamnatin demokuraɗiyya. Sai dai an daina amfani da constitution, shine ta zama gwamnatin musulunci. Allah ta'ala ya sa mu dace.